Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Haka ta dubi mashin ɗinsa wanda ya gurzu da wahala har ya zama dattijo, ta ja ƙaramin tsaki da cewa, "To ai ka shigo ko?"
A'a, nan ma ya isa, saboda akan hanya nake.
Sai kuma ta taɓa baki. Sai aka rashin sa'a, ni ɗin ba jure tsayuwa nake ba. Ya aka yi?
To, sai mu gaisa in sallame ki ki tafi.
Sai ta kuma ɗaure fuska. Amma dai gaskiya da irin wannan zuwan da ba a zo ba.
Ai ko bai kamata ki faɗi haka ba, saboda koda a tsaitsaye ne ma gaisa.
Sai ta dube shi a matsayin sakarai, ta kuma ce, "Sai ka ce wani namijin ƙwarai. Kaga Abdullahi, bara fa ka ji in faɗa maka, yanzu ba da bace ba. Ko a dama guguwar ƙuruciya ce ta ɗebe ni har na abin da na yi. A yanzu ko na san kare kawai so yake farauta." Sai ya dube ta ido cikin ido, kana ya ce,
Na zo da alkhairi ne, kamar yadda na san ɗa na gari yana biyayya ga iyayensa, ko da baya son umarnin da suka bashi.
Au, idan na fahimce ka saka ka aka ka aure ni, ba muradin kanka ne ya sa ka aikata hakan ba ko?
Kusan haka ne, sai dai na ji daɗi da kika iya tantancewa yanzu, domin na tabbata kin san yanzu ba da ba ne, ko a da ɗin ma ai kin san matsayin da na ɗauke ki. Kin ga kenan da da yanzu ba ɗaya ba.
Wata wainar dai, amma ba ta wake ba, domin akwai gagarumin matsala da ba za ta taɓa warkewa ba. Ko da yake, ni da ake son yin garkuwa da ni saboda kuɓutar da ɗan dannau, wato talauci. To kaga, bari ma in fito fili in faɗa maka karatun, don ba lalle ne ka iya gana zaurance na ba. Ina da sharaɗi, matuƙar ka aure ni, ba fa zan zauna da matsiyaciyar matarka mai farar ƙafa ba. Yo Allah na tuba, in bar da ƙaddara ina ni ina auren miji mai farar ƙafa, tunda matar taka ta riga ta guga maka. Wannan abin ai
Bata ida rufe bakinta ba, ta ji yatsun shi biyar a fatar fuskarta.
Dabba da ki mara tunani, na zaci a idonki ya cika da mutunci da mutunta ɗan adam. To bara in gaya miki, matata ba ta da wata aibu a cikin idanuna, tunda ita iyayenta sun yi mata gata, ba su bar ta tana yawo ba, a lalle sai ta gai karatun jami'a. Haka suka suturta ta, suka kai ta ɗakin mijinta, bata kuma nauyin kasuwa ba, har ai tallanta ko ai gwanjanta, ana ta Allah annabi a zo a karɓe ta. Ki kula, ki kuma kiyaye, in dai ba za ki girmama matata ba, to lallai kuwa ki ɗauke idonki da gaya wa kanki wa'annan lalatattun maganar. Kin ji na faɗa miki. Idan ko kin ce ba haka ba, wallahi zan baki mamaki. Ina son ta da kawar kafar. Kafar ta da take ƙasar take takawa, to wallahi ni ta fiye min, ta fiye min ki. Sai ki koyi lafazi a kanta tare da tausasa kalamai.
Lallai kan marin ya shige ta, tana dafa da inda ya mare ta har ya tada mashin ɗin shi ya tafi, bata sauke hannun daga inda ta ji marin ba, haka kuma bata magantu ba. Mamaki take yi na garjejen ƙato ya cire hannu ya tsinka mata mari har gidan ubanta ba tare da ta ɗauki mataki ba.
Dabba mara tunani.
Kalamansa suka dinga yawo a ƙwanyar kanta, take ta sauke hannuwanta tare da sosa wurin. Kamar ni ya mare ni? Ya mare ni fa? Ko da yake ba laifinka ba ne ba, da ba a tallata maka ni ba, da ba za ka zo har gidanmu ka tako ƙafarka ba, ka ci min zarafi, har ma ka mare ni. To amma ka ɗauki bashi, zan ɗauki fansa inda ba ka yi zato ba, zan nuna maka ni ma ƙwallon shegiya ce, mu zuba da ni ni da kai shege ka fasa. Da haka ta shiga ciki ba tare da ta faɗa wa mominta yadda suka yi ba. Turƙashi, akwai aiki a gaba. Wannan kenan.
Ya zage ƙwanjinsa sai tafkarta yake yi da wani murtuƙeƙen belt, saboda rashin imani ma da gindin belt ɗin yake ta jibgarta tamkar ya samu ƙato ɗan uwan shi. Sai ihu take tana a agaza mata, amma babu wanda ya zo domin kawo mata ɗaukin. Can sai ga wata ta fito daga ɗakin, kunnuwanta toshe da bututun zuƙo sauti, wato earpiece, tana bin waƙar da ke tashi a dodon kunnenta, amma ko kallonsu ba ta yi ba, bare ta ba da haƙuri. Haka ta yi brush ɗinta ta koma ɗakinta ta turo ƙyaure, shi ko bai fasa jibgarta ba, sai ma janta da yake yi tamkar yana jan sharar bola. Haka ya nufi waje da ita, bai ko tausaya mata ba, ko don ganin kayan da ke jikinta ba wasu na kirki ba ne ba, saboda siket ne iya gwiwa, amma yake mata wannan cin mutunci da cin kashi. Can ya karyo kwana da katuwar jakar shi da doguwar jallabiyar shi, a yau har da eyeshadow a idan shi. In ba sanin shi kai ba ka hango shi daga nesa, ka rantse da Allah mace ce. Da asamarsa ya ƙaraso yana yarfa hannuwa da cewa,
Wayyo Allah, na shiga uku ni ta maƙera. Me zan gani haka ya bar zane? Kai gwanki, ai kai da gantali kun shige irin haka. Rufani ka sa irin wannan bankaɗa haka?
Bari na shegiya, jinyata ta.
Wai me tema haka ne?
Banda iskanci, ta ɗauki mutane 'yan iska ba san abin da suke ba, mun haɗa abu da ita shine take zagayewa tana cin amana ta, dama ana faɗa min ban yadda ba, sai da na gani da idona. Daga bar ta siyo sigari, shine ta tun jiya sai yanzu da safe ta dawo, tana can tana iskancin banza. To ku bar ni in jinyata ta, in ya so sai in ga uban da zai ceto ta.
Haka ya shiga zabga mata bel ɗin tana ihu.
Eh, inda haka ne baki gaskiya ba gantali, baki daidai ba. Ai sai ki kiyaye baki rasa ci da sha ba. To me zai sa ki ci amanar sa? A gwanki, jibge ta sosai ko ta kiyaye gobe.
Haka ya wuce yana ɗan hannu yana rausaya tare da fari da idanuwa. Kwalba ta fito ta ƙwaci gantali daga hannun gwanki, tana ta bashi haƙuri tana cewa gantali ba za ta sake ba. Gantali ta zo ta yi wanka inda zazzaɓi ya rufe ta, ga jikinta duk ya fashe saboda ƙarfen bel ɗin da ya amfani da shi, tuni ta soma rawar sanyi. Haka ta kudindine a bargo wajen awa 3, sai ga gwanki ya shigo inda ya iske ta kwance zazzaɓi ya rufe ta. Da sauri ya je ya siyo mata magani da abinci ya zo ya bata. Sai gashi ya bige da zaman jinya kafin yamma tuni gantali ta ware suka ɗinke ita da gwanki tamkar babu wani abu da ya faru. Bariki kenan. Allah ka shirye mu, ka shirye zuri'ar mu, Allahumma amin.
Hayya baki zo ban ƙauna, ke kaɗai zaɓina, zo muradin raina kin biya. San ki zai min ɓarna, kin gani a idona, karki ce min a'a zan sha wuya. Na samo zinariya, masoyiya, ko ta ina mun zagaya. A duniya banda kamar ki iya wuya, a zuciya in baki ba dariya. Sarauniya akan kini na shirya, ko ana jayayya dole sai na juya, ba batun jin kunya na riga na shirya. Ayya na samo zinariya. So kamar hadari yake, in ya zo sai an fake, ni da ke gauna miki, za na je ko ina kike, ga amanar na riƙe, zuciya ta takice, taki ma na tsaftace, kanki ba ce ce kuce, ni da ke min yo fice a duniyar sogin biya. Na samo zinariya, masoyiya, ko ta ina mun zagaya. A duniya banda kamar ki ya wuya, a zuciya in baki ba dariya. Sarauniya na samo zinariya. Tun da ni zaɓin ki ne, zan yi komai kanki ne, nawa komai naki ne, mallaki zan baki ne, ko ina za a gan ne, mai da komai lokaci, barbatun mai tsokaci, za na nema dan kici, rashin ki zai sa firgici. Na samo zinariya.
Daga haka ƙuda ya iso gidan na Kwalba don ya ji abin da ke faruwa a zuwan da Kwalbar ta gidan da ya tura ta.
Baki kira ni ba, uwar 'yan sharri, me yake zuwa yana dawowa?
Kai dai bari, Kwalba uwar sharri ta gano maka abin mamaki ƙuda. Kai, dalle dole in ce maka wani abu, irin wannan wahala dama suke yi. Sai ya katse ta.
To dan Allah yanzu ya za a yi? Da nasara ko kuwa?
Sosai ma kuwa akwai nasara, domin a cikin talauci take, na kuma kula tana buƙatar ƙawar duniya, wato dai bugun Abuja. Rafa rafa.
Alhamdulillah, yanzu na ji batu.
Sai ya zaro damin kuɗi na 'yan dubu dubu ya ajiye mata.
Kin ga, ki bata wannan ta soma riƙewa kafin ki ɗora mata darasi na gaba. Sai dai gaskiya bana son ki ja lokaci. Na so ki mutsa ki aurenta ko da tsiya ko da tsiya tsiya. In yi so ni sai in saka kai.
Sai Kwalba ta ɗauki kuɗin. Kaga, kar ka damu. Ka ɗauka cewa ka samu matar nan kuma ka gama. Kar ka mance fa sunan da aka raɗa mani, Kwalba uwar sharri. Ko kin fashe da sauran sharri. Sai ya katse ta da cewa,
To kin ga, ba wannan ba, ina so ki nuna min sharrinki akan matan nan.
Alright, shikenan, ba ni kwana 2 kacal. Wannan kenan.
Ni kam Allah ya gani, na gaji da abin nan naki Abida. Yau a sa rana, gobe ki ce kin fasa, to Allah ya sani, sai dai ki koma can dangin iyayenki maza. In ya so sai ki duk abin da yake so. Ni kan babu mai zagi na, balatana ma alhaki. Dama na ce idan kika yi wa Murtala tsiyar nan, to za mu raba jaha. To kin yi duk yanda kika yi kin kore shi. To ya aiko a bashi kayan shi, na ko bashi, sai ki zo ki haɗa kayan ki ki koma dangin ubanki.
Ki haƙuri inna, ni ne kawai abin da nake ɗauka, mijin nawa ne bai zo ba. Da ya zo za ki ga an yi. Ita kaddara tana faruwa ne bisa yardar Allah, domin Allah ne ke aiko ta.
Kin ga, kar ki ɗauki alhakin kaddara. Alheri kurum ke zuwa daga Allah. Aka san haka daga kai kanka ne. Murtala shine mutum na huɗu da yake wulaƙanta akan kin auren su. To Allah ya sani na gaji, ba kuma zan yarda a zage ni ba, babu haƙƙina ba.
To in nake ma yanzu kin kore ni, balantana ma dangin mahaifina, balantana ma ni su da ma ba su da mutunci. Ki duba fa baba da ya mutu, ko su zo su duba mu. Ki haƙuri, yanzu dai insha Allah zan ɗan duba mai ɗan maiko maiko, yadda ke ma za ki huta. Dan Allah ya sani, da saurayina na farko mai kuɗi ne, da yanzu na daɗe a gidan miji. Ni wallahi na tsani talauci, ba kuma zan saka kaina a karo na biyu ba. Ai na ji daɗi shine gari, ba na saba ba.
Daga haka mahaifiyarta ta gyaɗa kai da cewa, Allah ya shirye ki Abida, Allah ya shirye ki shari'a ta addinin Islama. A hankali ta amsa da amin inna, tana ɗan ƙaramin murmushi. Wannan kenan. Da daddare da waziri ya sake dawowa wurin Abida, ya tura a kira mishi Abida. Da sauri ta fito dan ta ga mai kiranta. A zatanta Murtala ne ya dawo, a fusace ta fito dan ta wanke shi soso da sabulu mai kamshi, sai dai ganin waziri ya sa ta mai da makamanta. Kallo ɗaya mata ya ji ta buge shi, ba dan yana da burin hawa gadon mulki ba, da ya aure ta.
Dan mace ce mai kyau ta nuna wa sa'a, ita ma ɗin ganin shi a huce ya sa ta dakatawa.
Sannan
Ya faɗa yana murmushi, ta amsa, yawa sannu.
Ko ke ce Abida?
Ta amsa da, eh ni ce, lafiya dai ko?
Eh lafiya lau, amma na zo don mu gaisa mu kuma sada zumunci, duk da na san baki san ni wane ne ba.
Murmushi ta yi kana ta ce, eh gaskiya ban san ka ba.
Haka ne, ai ni ya kamata in gabatar da kaina gare ki yadda za ki fahimta.
Haka ne gaskiya.
To sunana Waziri Zayyana, wazirin Sarki Abdulrahman.
Da sauri Abida ta zaro ido. Ranka ya daɗe, shine ka bari na barka a tsaye, bari in ɗauko maka kujera. Da sauri ta koma gida ta kinkimo mishi kujera ta roba ta aza mishi. Na ce ko mu shiga daga ciki.
A'a, nan ma yayi Abida, na gode. Ashe dai kirkinki yawa ne da shi.
Ba dole ba, ranka ya daɗe, sarauta ba wasa ba fa.
Kina da abin dariya.
Allah ko ranka ya daɗe, babu abin da ke burge ni irin sarauta. Ina so in tako likafa, in haye doki, in je kuma kilisa.
Ai ko mafarkinki ya kusa zama gaskiya, matuƙar dai zaki min yadda nake so. Gaba ma da akwai magana.
Sai ta dafa ƙirji. Da gaske ranka ya daɗe, ai ko wallahi zama ka duk abin da kake buƙata. Sai Waziri Zayyana ya yi gyaran murya.
Wato Abida, na zo gare ki ne don mu taimaki juna, sai kuma Allah ya sa na ji ina son aure ki, don gaskiya kin min 100%.
Sai Abida ta yi murmushi saboda jin daɗin maganar shi. Ashe dai burinta ya kusa cika, za ta auri mai kuɗi, sai gashi Allah da ikon shi ya aike mata da saraki wato waziri. Haka dai ta magantu. Aiko wallahi ni ma ina maraba da kai ranka ya daɗe. Tare numfashinta yayi.
Aiko Abida, Sai na ga kamar na ɗan soma miki tsufa ko? Don ko shekaru na kusan 50.
A'a, baka tsufa ba, wallahi baka tsufa ba ranka ya daɗe. Kuma ni tsarin da nake so, na fi son auren tsoho saboda ya fi iya riƙon mata. Kuma ka san wallahi Allah waziri, mafi akasarin 'yan yaran nan da suke cewa suna son mu, kawai 'yan I love you ne. Kawai sai dai saurayi kaga ya zo yana ta gaya maka maganar soyayya ta shirme da sakarci. Amma ka gani ma na fi son irin ku da tijai. Wallahi kuwa.
Haka ne? Ai ko in dai haka ne Abida, dama samun mu yana wahala, kuma ma ku kanku da wahala a sami irin ku masu hangen nesa.
Na gode ranka ya daɗe.
Wato Abida, ina son ki amince min da abin da zan ce miki. Ki kuma min alƙawari akan abin da nake so mu tsara.
Kar ka damu ranka ya daɗe. Ani ba da matsala, zan yi duk abin da kake so.
To da kyau Malama Abida, wato sarauta nake so ta garin nan, shine nake son in amfani da ki, ki zama mun tsani na ida samun gadon sarautar nan.
Sauri ce ta kalle shi tare da dafa ƙirji, ta kuma zazzaro ido kamar wacce aka yi maganar mutuwa. Yallaɓai, ta ya za a yi hakan ta yiwu?
Kin ga, kwantar da hankalinki Abida, abu ne mai sauƙi, kuma ke ma kina da riba.
Sai ta bi shi da idanu. To, ina jin ka.
Auren kwangila nake so mu yi, wanda zai ƙare idan burina na samun sarauta ya cika, zan kuma biya kuɗi masu tsoka idan kika gama aikin naki.
Tarƙashi, lallai akwai mugun ƙulli kenan. To bari mu ga wani irin auren kwangila waziri yake so Abida ta yi masa. Sauke numfashi ta yi, kana ta ce, "Babban magana, anya ko zan iya ranka ya daɗe?"
Za ki iya mana Abida, bari in baki abin a warware, ina son sarautar garin nan ne. To hakan ba zai yiwu ba, sai dai in sarkin da ke kan mulki a yau ya kau, to na zaƙu na hau kan gadon mulkin nan, shi nake son mu haɗa kai ni da ke, mu taru mu kawar da shi daga kan mulkin. Kin ga idan na hau sai in sallame ki da kuɗi masu yawa, kafin daga ƙarshe kuma in aure ki saboda ni dai kin min 100%. Ya kike gani?
To ni dai ranka ya daɗe har yanzu dai ban fahimci inda batun ya dosa ba. Kai min gwari-gwari, ka san ni ba Bahaushiya ba ce ba.
To kin ga Abida, abin da nake nufi, zan sa Sarki Abdulrahman ya aure ki saboda yana jin magana ta. Idan ya aure ki, ni zan riƙe baki umarni akan abin da nake so ki yi, to haka zan cimma burina.
A ruɗe Abida ta dube shi. Au, ranka ya daɗe, ba ma kai zan aura ba sarki gaba ɗaya?
Eh, haka nake nufi Abida, sai dai daga baya kuma idan na ci sarauta sai in aure ki, mu shiga gidan sarauta a tare. Tunda gudu muke yi tare mu tsira tare.
Tsabar ruɗewa da ta yi bai barta ta iya magantuwa ba, sai juya harshe take yi ta kasa furta abin da take son furtawa. Ya lura a kiɗima take sai ya yi murmushi.
Ba ki ga komai ba Abida.
To ai abin ne ranka ya daɗe ya zo min bakatatan. Ni ba ‘yar kowa ba amma sai a ga na auri sarki guda?
To ina ruwan Allah, baki ji an ce dare ɗaya Allah kan yi bature ba?
To haka ne, babu komai, na yarda ranka ya daɗe, zan kuma cika maka alƙawari insha Allah ko da in zamo matar sarki a karo na biyu.
Na gode Abida, ki zamo cikin shiri, za mu iya zuwa a kowane lokaci akan maganar ku da sarkin.
To shikenan sai na ji ku. Sai ta rako shi har wurin motar shi suka yi ban kwana. A wannan daren Abida ba ta rintsa ba saboda ɗoki da murna, wai ita ce za ta auri sarki ba ma waziri ba. Kai ashe dai gara da bata yi garajen yin aure ba, lalle wani hanin ga Allah baiwa ne. Sai ta soma hango kanta a gidan sarauta tana zuba iko da mulki har ma da ƙasaita. Kai, Allah dai ya cika nufi, abin da ta riƙa faɗa kenan a zuciyarta. Wannan kenan. Haka ta shigo gidan fuskar ta babu annuri, ta tamke ta tamau tamkar fuskar shanu, sai harare-harare take yi tare da jan tsaki. Da azamarta ta taso ta nemi mata marhaban lale har ɗaki ta kai ta tare da sawa a siyo mata ruwan leda mai sanyi. A bashi ina da ruwana nake tafe, ba na shan ruwan leda sai na roba swan. A to bari a kawo miki lemon kwalba ko? Shi ma cewa tai. A bashi bashi na gode. To shi kenan tuna kin iya Talatu, ko dai wani abu ya faru ne? Eh, saboda haka ma na zo in gaya miki, ki faɗa wa Abdullahi, ba fa zan ɗauki raini da cin kashin da ya so mai min ba tun a gidan ubana. Ni fa tamkar dole aka yi min aka ce na aure shi. Kafa ya tsammanin ma wai auren shi da zan yi zai ɗaɗa da ƙasa. A'a, a jiya ya je gidanmu ya gaggaya min baƙaƙen maganganu har ta kai ya cire hannu ya tsinke ni da mari saboda kawai na faɗi cewar matar shi farar ƙafa gare ta. To ƙarya na yi? To wallahi ba zan ɗauka ba, ya kuma zama dole ya sama min gidana daban, dan ba zan zauna da tsiya ba.
Bare zama da maɗaukin kanwa ya sa kaina ya fari. Inna ce ta ce.
Shi da kanshi Abdullahi ya mare ki?
A'a, to zan yi miki ƙarya ne?
A'a, ba haka nake nufi ba, abin da mamaki. To ki haƙuri, kin ji Talatu, insha Allah ba zai sake ba, idan kuma kina jin ba za ki iya haƙuri ba, to tashi mu je, kira mu marinki. Da ni kaina wallahi ba zan yadda a raina ki ba.
Sai Talatu ta ce, "No, just leave him, ƙyale shi kawai. Ai inda na so ramawa, da ban bari ya bar wurin da ya mare ni ba, zan rama, ki dai ja mashi kunne kawai." Sai ta miƙe tsaye ta da yafa gyalanta, ta zuge jakarta, ta zaro gudan ₦1000 ta miƙa wa innar. Da sauri ta tafi tana sheƙo godiya, ta ja tsaki a ciki. Kaza da hatsi. Idan tana cin naira ne, ta yi gaba abinta ta bar ta sai sheƙo godiya take yi kafin ta soma jero kalaman ɓatanci ga Sadiya. Da ƙarshe ma sai ta saɓa gyalenta ta nufi gidan nasu don ta je ta yi musu wankin babban bargo, saboda sun taɓo Talatun, ɗiyar mai atamfa, ɗiyar arziki, ɗiyar mutunci. Wasa farin girki. To masu sauraro, za ku iya tafka muhawara game da wannan littafi da nake karantawa ta dandalina na Instagram akan Salbas Official ko kuma ta WhatsApp akan 09035300996. Sai na ji ra'ayoyin.
To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.